أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, makasudin haɗuwan mu a nan shine tunawa da waƙi'ar Kudus ta shekara na miladiya, muke mun saba da kirkira miladiya, miladiya 2014 daidai wa daida. Yau shekara 11 kenan. A lokacin Ramadan ne, Ramadan na jin 1430 da ko shida ne, yau shekara, yau ba shekara 11 ba, to 35 kenan ko 35 ko da huɗu ne ko da biyar. Yawa, to shikenan, yanzu ne muka shiga da bakwai a yanzu. 1435 wannan shekara a Ramadan, sai zama juma'an ƙarshe na Ramadan ta faɗo a ƙidayenmu 28 ne ga watan Ramadan. A sassan duniya da dama sun ce 27 ne. To dama dai juma'an ƙarshe na watan Ramadan ne ake ranar Kudus. To wannan shekarar sai zama Ramadan ɗin, ƙarshen Ramadan ɗin ya zama kuma ƙarshen watan Yuli ko Julai da Ingilishi. Wannan wata kenan 25 ga shi sai zama kuma ya zama Juma'a kamar yadda ya dace a wannan shekara. Ya zama wannan shekara ma Juma'a sai ta faɗo ran 25. To ranar 25 ga watan Yuli 1400 da 2000 kai 2014, sai ainihin wannan ranar Kudus din ya zama ainihin sun buɗe masa wuta. Dama sun a tarihi sun bubbuɗe ma Kudus wuta. Na kiyaye shekarar na jin shekarar 1990, ina jin da takwas ne ko da 99 ne, sun buɗe wuta a Zaria bayan an gama, yan uwa na komawa gida suka harbi wata yar Yawuri bayan ma an gama, kuma dai sun kashe ta. Sannan kuma a wannan shekarar ne da aka yi a Kano, shi ma sai suka buɗe wuta, shi kuma suka kashe mutum takwas, biyu mutanen gari, wani ma a dakalin ƙofar gidansa ne, to huɗu shida kuma cikin waɗannan masu muzahara ne. To kuma akwai shekarar da suka dubu biyu da na jin da sha ɗaya ne kenan suka kashe so Abdurrahman Isa da Isa Muhammad a Zaria. Haka nan dai jefi jefi za ka samu an yi ranar Kudus, wani lokaci an buɗe wuta. To amma wanda aka buɗe aka kashe mutane masu yawan gaske shine na wannan na shekara 11 suka wuce, 1435 kenan wannan shekara suka buɗe wuta, shi ma bayan an kammala a Zaria. Suka dama sun so su zo su same muzaharin ne su buɗe masa wuta, don an ce suna ta gudu ne, suna ta gudu. Wani ya ce sun yi awa ko wajen ya ce awa nawa ne suka yi, na manta, na ambaci awannin wani lokaci a baya. Da wani direban wanda ya zo jagoran kisan yake faɗi, sun yi awanni suna tafiya kafin su iso, kuma suka ga cewa lallai ba zai, kamar ya ce awa 9 suka yi ba tsayawa suna tafiya. To sai muka ga cewa bayan da za a yi a tashi daga Abuja a je Zaria a yi awa 9, ballanta ma suna tafiya da jiniya tana. Sai muka fahimci cewa daga Borno suka zo, daga inda suke kashe mutane suna cewa Boko Haram ne.
To daga ne suka ga bari su zo. Kuma masu ma gaya ma yaran mu da suka kama suna cewa su ne suke kashe mutane a Borno. Mu suka ce wasu yadda suka ce, ba wai suka ce musu suna cin naman mutum ɗanye, suna kuma cin gasashe. Kuma ba wasa suke, da gaske ne suke bai. Suka ce su ne suke kashe mutane a Borno. To su aka zo da su, kuma ma makaman da aka yi amfani da su wa'insu irin muggan makamai ne waɗanda suke masu guba, wanda suke in an yi harbi yana tartsatsi ne ya shiga wurare daban-daban a jikin mutum. Ko a wannan wa'annan waƙoƙin duk sun da isa gama amfani da irin wannan harsasa, wanda mutum in yi dai yana wurin, to ainihin tana iya harsashi ya shige shi bai sani ba. Har ma a wancan ma wancan shekarar muka ce duk wanda ya san yana wurin to ya je a bincike shi. Ba lalle ya ji cewa an harbe shi ba, amma ya je a bincika, domin waɗannan harsasan 'yan ƙanana ne, suna kuɗewa ne a jikin mutum, kun ba zai san ya shiga sun shiga ba. Sai daga nan sai ya riƙa jin kaikai kaikai kaikai, ya kila ya riƙa susa, ya ɗauka wani abu ne ko ƙwaro ya cije shi ko wani ana sai yana ruwa yana ruwa, nan ko guba ne, yana ruwa yana ruwa ruwa, wata na sai aka ya shiga ciwo. To suna nufin dai bayan wani lokaci dai zai mutu ne kawai. In guban ya mashi tsanani shi kenan, sai gaba lokacin za a gano cewa guban ta sabe shi sosai, to abin ya an makara, musamman in ya je in guban ya tafi makisa, don tun da yana yawo ne a jini, yana iya zuwa ya je wani wurin da zai illa, sai ya zama sanadiyar mutuwa ne. To dama irin wannan harsasan suka yi amfani da su, wanda ake kerawa a ƙasar mamaya, amma sunan makamin ma Isra'il. An ji shi wai kwamandan da ya jagoranci operation yana cewa a bashi harsashi guda kaza, rawun kaza, yana faɗin lamban su, sai daga ciki sai ce da Isra'il. Sai ana tambayan shi aka ce training ko live, sai ce live. Wato suna da na training wanda yake shi kamar za a harba ne kawai a koyar da darasi, ba zai ba da guba ɗin. Zai ƙara ne amma kamar toka ne kawai. To na training kenan. Akwai wanda yake kuma mai rai sosai, ya ce yana a bashi live. To shi kenan irin wannan suka yi amfani da su. Dama sun yi niyyar cewa ainihin za su buɗe wuta ne. Kuma su wannan masaka ɗin da suka yi a Zaria shekara ɗaya bayan nan, tun a lokacin suka so su yi. Don an ji ma shi wanda yake babban kwamandan soja a lokacin, shugaban ƙasa kenan, yana cewa yana so idan an ga wata, ya fi son ainihin a jinkirta sallah ya zo a ranar Litinin, domin ranar Asabar 29 ga watan Ramadan. To sai kuma kaga tana iya a ga wata ran Lahadi a yi sallah. Sauran duniya ko da yawa ranar 28 ne Asabar ɗin. So a wurin su Lahadi ne 29. Saboda haka mai yiwuwa su yi sallah Litini ko ma Talata. To saboda haka sai aka je yana roƙon cewa ya fi son a yi sallah ranar Litini maimakon Lahadi. To a wannan shekara dama an saba wanda yake ba da sanarwar an ga wata a Sokoto, shi ba watan nan ƙasan ke a Manila ba, yana sauraron abin da aka faɗa ne a Saudi Arabia. In sun ce an ba su da sanarwa a can, shi ma sai ba da sanarwa. Amma ko an gani a nan, inda ba a bayar da sanarwa a can ba, ba ya faɗa. Har ma akwai wata wannan shekarar sai aka ga wata a birnin Sokoto, mutane da yawa kuma suka gani har a ƙofar fada, duk mutane sun ga wata. Sai can sai aka ba da sanarwa cewa ba a ga wata ba. To sai mutane suka harzuka, suka ce mu ga wata da idanunmu a ce mana ba a gani ba? Ko ka fito ka faɗi cewa an ga wata, ko kuma muna ƙona garkaga. To ai da ya ji uwar bari da ce, sai ce aka ce suka ce yan sanda suka ce ko me za ku yi ku yi, mun ga wata da idan macin ba ga wata ba. Wata ce tun da take a rayuwar ba taɓa ji an ce ba ga wata ba, inda ba ga wata ba ana yin shiru ne. Wannan kusa aka ce ana sanarwa cewa ba ga wata ba. To mutane sun gani da idanun su. Saboda haka da taruwar mutane sai yan sanda suka ce mutanen nan suna taruwa kuma za su kafin su, kuma suka ko ba da za su idan su. Saboda haka sai aka ce to a ji a ba su an ga wata, sai aka ce an gani. To shi yasa kuma ran 29 ranar Asabar, to shi ma ana ganin watan sai aka faɗa an gani. Alhali su a Saudi Arabia ba su yi sallah ba sai Litinin, mu sai a nan ƙasar sai muka yi ran Lahadi. To sai muka fahimci cewa su lalle sun yi niyyar su yi wannan operation ne har zuwa nan kwanakin. Don ran Asabar da muka taru Ana don da suka mutane suka ji an yi kisa da ranar Juma'a, to sun zo nan inda muke a Gyallesu da yawan gaske, musamman yan uwa ma na jini da masoya, duk sun zo, sun ɗauka za a yi jana'iza ranar ne, suka cika unguwan. Sai kuma daidai wani lokacin sai muna abin muka yi abin da aka kira ganawa da manema labaru, press conference, don tun kuma a cikin yan jaridu akwai har da na ƙasashen waje da masu ma wa'yansu kafafen watsa labaru na waje aiki. To ina lokacin kuma sai aka ce an ga sojoji sun kamo hanya, motoci masu yawa sun nufo nan, har ma sun iso Tudun Wada, har ma sun buɗe wuta a Tudun Wada ɗin. To amma sai mai yiwa an gaya musu, aka ce gaskiya Gyallesu maƙe take mutane, kuma har da Turawa da yan jaridu, saboda haka in suka zo lalle sai dai za su kashe, za su yi mummunan kisa ne. To sai suka koma. Suka koma. Rannan muka yi jana'izan, ranar Asabar ɗin ma an kashe wasu a Husainiya. Rannan muka yi jana'izan kamar mutum na jin 17 a ranar Asabar. To su ranar Lahadi kuma sai muka sake muka yi jana'izan kamar mutum 12. To sai kuma ranar Litinin sai muka yi jana'izan sauran mutum uku da suka rage, su Ahmad kenan. To amma daga baya sai muka ji labarin, dama tun ranar mun samu labarin akwai wani dattijo Ibo wanda ya je magana da sojojin ki, me yasa kuke harbin wa'annan mutane, tun tun suke abin su lafiya lau? To abin bai masa daɗi ba, shi ma sun harbe shi kuma sun kashe shi. Washi mai suna Julius Anyanwu, yana da workshop a kusa akan hanya. Shi ya yi mama ya ji daga ya musu magana kawai suka biyo shi, amma ya yi magana ma ya dawo sai suka biyo shi. Har aka matarsa take ga mata ce sai ta ga sojoji sun zo da bindiga, ta ce me za ku yi? Ta tsaya gaban shi kawai sai ta ji kawai mijinta ya faɗi. Ta ce ta yi mamakin ma lokacin da aka ce sun same shi, saboda ita ta tsare. Tsaya suka yi kawai sai suka riga ya faɗi. Ta ce lokacin ta kamar haukacewa ma ta yi. To shi kenan dai, shi dai an kashe shi da jana'iza baya bayan wajen kamar wata 6 nake tsammani ko ma fiye da haka nan, an yi jana'izansa a garinsu, kuma mun tura wakilai tare da Pastor Yohana Jubburu da wannan Abu Jihad, Dr. Abu Jihad, to shi yalmance mashi Abu Jihad tun da haka muke ce masa, da kuma wa'insu, da kuma Dauda Onyeagocha, Allah ya rahamshe shi, yanzu ai muna tsare, Allah ya masa rasuwa, da kuma waɗansu mutane da suka raka su dai sun je jana'iza ɗin shi wannan Julius Anyanwu ɗin a garinsu. To shi kuma wani yaro daga baya muka fahimci akwai wani yaro sunansa Abubakar a ɗan unguwar Alkali cikin garin Zaria, shi ma nan an kashe shi, amma daga baya ne suka gaya mana, tunda shi mutumin gari ne, yan uwansu sun ɗauke sun je sun jana'izan, ban ma sani ba, amma daga baya muka samu labari. Saboda haka sai muka lissafin da duk an kashe dai mutum 34, 32 yan uwa ne masu mazaharan, wasu ma ranar Asabar aka kashe su, ba ranar Juma'a din ba, don an je Husaini an buɗe wuta. To wannan ga dukan alamu wannan yunkuri ne na abin da su suka so su yi, abin da suka yi ba shekara guda bayan nan, wato abin da suka kira a kashe kowa da kowa ne, wato yunkuri ne na kisa na ba ji ba gani, wanda su a wurinsu zai kawo ƙarshen al'amarin bikin shikenan. To kuma dai sai ya zama na wa'insu abubuwa sun birjiro sun sa ainihin an sun janye wannan, ba su iya yi ba. Kuma suka ga ainihin mun sami tausayawan mutane, musamman saboda ganin suna ganin su shi babban kwamandan soja na lokacin, shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja, yana da baƙin jini. Ya yi baƙin jini ba kaɗan ba, musamman a zaɓen 2011 wanda ake ganin lalle ba ya ci ba ne, ya murɗe ne. A baya ma an murɗe ne aka ba su, to wannan kuma su kuma aka sake murɗewa, shi ma aka ce shi ne ya ci. Da kuma kasancewa ma bisa ƙa'ida ma sun ce bai kamata ya tsaya takara ba tun asali, don ya cike gurbin wani ɗan arewa ne da tunanin cewa in ya gama sai kuma a sa wani ɗan arewa, suna ganin haka suka so sai ya yarda kuma, amma sai ya ga daman ya zarce. Saboda haka sai kuma da aka yi zaɓen 2011, ainihin mutane suna ganin lalle murɗe aka yi, bai ci zaɓen nan ba. Saboda haka mutane sun ta abubuwa a lokacin, kone-kone ne, mene ga abubuwa da suka ta yi a lokacin na wanda suka sun harzuka sosai. To kuma ba za a manta da irin gudunmuwan da muka bayar wajen taimaka ma al'umma ba a wannan lokacin, wanda su kansu sun shaida akan haka, don 'yan siyasa da yawa Yan uwa ne suka hana a kona musu gidaje. Har da na unguwar mu a nan Gyalle su akwai ɗan majalisar wakilai wanda suka ce sai sun kona gidan, har ma sun cinna wuta, amma yan uwa suka kashe, suka kora su. Suka daga nan kuma suka to shikenan, ya ci albarkacin malam, to shikenan. To zai zama dai wanda yake da gida a wannan unguwan, shi gidansa dai ba a masa komai, kuma suka wauta, kuma suka drama kiristoci. To su kuma dai sai zama har wanda suke nan unguwan su lafiya lau, ba wanda ya taba su. Har ma wanda suka gudu suka je barkin soja, aka ce musu an kun je Gyalle su za ku iya kwanta ma a waje can sauro, za ku iya kwana kuma a gidajen ku in koyan unguwan ne. Wani dan unguwan ke gama ya ce ya je barikin soja, ya ce ainihin suna kwana a waje, sauro na cizon su. Sai wani ce, kai ba kana Gyalle su? Wani ce, to a Gyalle su ba rigima, za ka iya koma ka kwana. Ya ce sai ya dawo gida ya shiru, ya ga yana kwana a ɗakin sa lafiya lau. A sauran wurare duk kuma har can ma barikin sojan sun shaida, shi ya shaida, ya ce suna nan. Sai aka kawo musu burodi da ruwa, aka ce in ji El-Zakzaky. To irin wayannan sun dai ga kuma yadda ainihin hatta su sojojin da 'yan sandan masu harbe harben sun yadda mu mu kai wanda aka ji ma ciwo asibiti a zaɓen 2011 kenan. Sun hana kowa wucewa, amma in yan wani sai zo su wuce. Suna ɗi su suka dinga ɗiban wa'yan marasa lafiyan suna kai su asibiti. To hatta kai ma asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello na Shika sun ce ba abin nan, marasa lafiyan sun musu yawa, saboda haka ba sake karɓan kowa ba, amma in mu muka kai sai su karɓa. To ba za manta ba, sun sha yin ma yajin aiki su bar mana asibitin mu riƙe har sai sun dawo. Saboda haka wannan dai ka san wanda ba a so, ba a son shi ne dai kawai, ko ma abin kirki ma ba ana so a gani ba ne yawa. Saboda haka sun san cewa ainihin wannan karon da suka zo wannan aikin a kanmu, sun doɗe wa'annan ambulance ɗin namu da suka riƙa taimako 1011, suka 2011 kan yi 2011. To a 2014 an zuba marasa lafiya za a kai, sai suka ƙwace ambulance, wai ganima. So sai ma wani shi brigadier general ya ce sun ci ganiman ambulance guda ɗaya. Suka kama kuma mutane 11 tsakanin ma'aikatan asibiti ɗin, masu jinya da kuma wanda aka ji ciwo, suka ce masu POW. Kawai kuma ya rubuta su POW, prisoners of war. Ce wannan wallahi inda standard army ne, ko master ko sajan ma bai kamata ya zama, ko kofur ko lance corporal bai kamata a ba wannan ba. Wai amma brigadier general wai ya ka wai sun sami POW. Ya san ma'anan POW kuwa? Prisoners of war. Wai war suka yi da Shiites kuma suka yi galaba. Kuma rahoto ne ya rubuta, sai muka rahoton mu muka print, muka nan garaba. Aka ce suka ma ya sha mamaki aka yi aka samu wannan rahoton. Suka kira waɗanda suke aiki a ofishinsa, suka ce lalle ba su ba ne. Suka yi musu interview dai, daga baya dai suka ba su san dai ta inda takardar ta fito ba. Su don shi ya rubuta rahoto ne ya tura one deep, sai gashi rahoton ya zo hannunmu kuma muka yi hoto muka raba. To Allah dubi irin mutanen da muke tare da su. Wai ya yi wo ne, ya yi yaƙi, kuma har ya galaba, ya sami ganima na motar asibiti guda ɗaya. Ya ɗibi kuma fursunonin yaƙi ainihin tsakanin nas nas da kuma marasa lafiya mutum 13 sun kama su a matsayin fursunonin yaƙi. Wannan dai na ga muku abin da ya faru a wannan shekara. Na san an yi a lokacin zaman da akan yi, akan ba da yan su kwanaki, wa'yan suna ba da labarukan abin da su suka gani da idanunsu, wanda ko bara ne wannan magana ke cewa to da yake wa'yansu sun zo sun ba da bayanin abin da suka gani. Har yanzu ma akwai wanda ake rikodin nasu ɓangaren. Yana da kyau kuma duk wanda yake da wani labari shi ma ya ba da nasa. Waɗansu labarukan suna haɗuwa, wani wuri suna rabuwa, don akwai abin da wani ya gani wani bai gani ba. To yana da kyau kuma ainihin a sajjala su ne ya zama an maishe su littafi, don tarihi ne wanda ke za a ci gaba da karanta har da tsawon shekaru. To mun zaɓi mu riƙa tunawa da wannan waƙa a daidai ranar 25 ga watan Julai ne, ko kuma in ce a watan Julai ne, domin akan yi kamar kwanaki ne ma ana tunawa, ba rana ɗaya ba ne, tun kafin 25 ɗin da ranar 25 da bayan ma 25. Ko wata shekara Shekara ɗaya bayan nan mun yi kaman kwanaki 4 ne ma muna yi. Muka yi ana a ranar 24, muka yi ranar 25, muka yi ranar 26, har da bakwai ma duk an yi. Saboda haka a lokacin waɗansu sun zo sun ba da bayanan abin da su suka gani, wanda yake su, wanda ya faru da su, wanda suka tsira, wanda labaruka ne wanda su ne aula da su bayar. Ba ni zan ba da wannan labarukan, za ka ji labaruka masu ban al'ajabi na irin abin da waɗannan mutane suka yi. To yanzu kuma na sa a wannan daidai wannan lokacin wasu ta ɗan sassa waɗansu daga ciki na don tunawa da hotuna da waɗansu bidiyoyi na abin da ya faru a wannan lokacin. Saboda haka shi ma yanzu mutum ya ɗan duba zai ga duk an sassa a abin da ake cewa social media da an sun sa don tunatarwa da hotuna masu motsi da sautuka. Kuma wani sautin wani da yana ba da bayanin abin da ya faru, ba hotonsa, amma yana ba da labarin abin da shi idonsa ya gani a lokacin da aka yi su barikin Basawa. Haka nan dai. To wannan waƙa mutum wani mamaki bayan duk an ba da labarin irin muguntan da waɗannan mutane suka yi da irin rashin imani da suka nuna, da kuma sun zo su yi kisan ba ji ba gani ne, Allah ne ya tsayar, amma sun so su yi mummunan kisa ne na ba ji ba gani. To kuma sun ɗibi mutane sun je sun azabta su a barukokinsu, sun azabta su har sun kashe su da azaba. A lokacin kuma ana azumi. To ba lokacin kamar da nace da yake shi mutumin shugaban ƙasa yana da baƙin jini, mun sami solidarity daga mutanen ƙasa, suka dunga turada suna mana ta'aziyya. Kuma wanda suka kuma suka ta bugo wayoyi, suka har lokacin da mukan ɗauki waya in ban san wanda ya bugo man ba, amma a lokacin sai ina ɗauka. Kowa ne ma ya bugo sai in ɗauka, saboda galibin masu bugowa sun san lamban waya ne, ba su san ba na san su ba ne, ba yana da shi ne a cikin contact na mun san abubuwa sai in ɗauka kawai, dama ta'aziyya ne, kowa ne yana jaje ne, sai kuma ciki kuma sai ciki sai har da manyan mutane, wasu har da waɗansu ba'adin gwamnoni da wasu ba'adin sarakai da wasu janarori, duk sun bugo waya suna jaje. Akwai kuma wanda su suka rubuto, akwai wanda suka zo kuma da kansu, suka zo da kansu. Kuma har wala sai muka sami irin wannan solidarity daga sassan duniya daban-daban, ƙungiyoyi ne, ɗaiɗaikun mutane ne, kuma za ka ga mutane al'umma musulmi ne dai suka yi solidarity. Alal misali akwai Council of Ulama na Pakistan sun rubuto takarda suna jaji. Haka nan za ka ga ƙungiyoyi daban-daban na musulmi a nan Afirka da Asiya da Europe da Iran duk sun rubuto. Wani abin mamaki da muka lura shine waɗansu mutane ana ba su ce mana komai ba, sun yi shiru ne. Ga alal misali akwai abin wanda suke kiran kansu Council of Ulama din a nan Najeriya, su ba su ce komai ba, ba su yi delegate, ba su ce komai ba. Amma waɗansu sun 'yan siyasa sun zo, waɗansu 'yan majalisu ma sun zo, waɗansu sanatoci sun zo. Shi ma shugaban sanada lokacin ya aiko da sako, ya turo da wani wai sako, shi Manzo, sunan yaron shi ne Manzo, ya sa muryar shi yana faɗin abin da shi yake da wai lokacin ba shi a ƙasar ne, shi ma da ya zo. To kun gani an nuna mana solidarity sosai a wannan lokacin. Sai har ta kai ma sai da aka daɗe, ni na yi akwai littafin ziyara, ana ɗaukan hotuna kawai, ina ce rana ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har sai da aka kai rana 60 da wani abu. To sai da aka shekara mutane su zo, amma ba a jera ba. Amma sai da aka jera wajen kwana 64 a jere, kullum sai an kawo mana ziyarar ta'aziyya kullum a wannan lokacin. To kuma sai su na muka lura ashe su ma wanda suka haddasa ai abin ya musu ciwo, ganin cewa abin ya zama kamar ɗaukaka. Alal misali sai suka ji an ce gashi United Nations Human Rights sun yi zama musamman akan wannan a Geneva. Har ma muka yi magana kai tsaye irin ta Skype, don a lokacin mun nemi visa, sai aka ce ai ga ka'idan visa da sai an yi application ne, sai kuma ya kai wajen wata kafin ya fito. Mun kuma gaba da za mu je. To amma daga baya shi ambassador din Switzerland din ma shi da kansa da wayansu ma'aikatan sun zo har gida, suka ce to lai ba san wannan magana ba, nan gaba in muna son visa directly ga contact number kawai aiko za su bayar. Da sun san da haka nan, da sun san ni kenan buƙatar visa, da ranar an bayar, amma shi bai sani ba. Mun je ne an ce mana ga tsaya da ake ba zai mu samu ba. To amma dai mun yi magana kai tsaye irin live ɗin nan, a yanzu ma yana nan a net, mutum yana buƙatar zai ga lokacin da aka samu ta Skype ina magana da Sha'ir Musa, Allah ya rahamshe shi, To lokacin muka yi dama tare za mu je, sai kuma ya zama mun dai magana ɗin ta Skype. To sai suka ce, "Ah, abin nan yanzu ka har United Nation suna zama akan wannan. Wannan abin ya zama kuma duk an tambatsa shi a duniya. Duk sun sami abin nan support ɗin mutane. To kuma sun zo su ɓata abin a nan ƙasan wanda ba su sami nasara ba." Al misali, sun raba takardu zuwa wanda suka ce da yake so auren top secret, ba za ka gani ba sai idan kana da haƙƙin ka gani. Kamar wannan wanda Lance Corporal General ya rubuta, shi asiri ne wannan, amma sai gashi a hannu. To sannan kuma sai suka rubuta zuwa ga duk barikokin sojoji na ƙasar nan da kuma 'yan sanda, musamman na arewacin ƙasar nan, cewa duk a ɗauki hazar, a zama cikin alert, domin Shiites, kamar yadda suka Shiites suna sun za su kai hare-hare barikokin soja da barikokin 'yan sanda don su kashe mata da yaran soja da 'yan sanda. Wasu za su sun ce wai za su ɗauki fansa akan 'ya'yan malaminsu da suka ce wai an kashe. To duk sun raba wannan takardu, sai mu shi ma sai muka samu hotonsa, muka samu kwafin takardar, muka yi hoton su, muka dinga raba mana mara. To kun ga abin da suke shirin. In aka kai hari barikin soja ko na 'yan sanda, aka kashe mata da yaran 'yan sanda, to ga wa'anda suka yi. Suna son su yi wannan ne su ce mu ne. Abin da suka yi nan ya kenan. Daga nan kuma sai su fake da wannan, sai zo su bi musu gida gida, su ce ai mu ne muka kai hari. To amma na sa aka ce ainihin ma har ma wani waƙe aka wasu ka kirkira suna waƙe wai suna a cikin waƙan suna cewa za su kashe matan sojoji da yaransu. Wai waƙe ne ake, sai aka je aka sa ma wasu mata a barikin soja, kun ji shi'a suna waƙe wai za su zo su kashe ku. Sai suka ce ƙarya ne. Nan lokacin da aka yi 2011, can gidan musu malamin nasu muka samu faka. Mutane suna bin su kashe, a can ne aka kare mu. Kun ga wani taimako na Allah. Su mutanen ba su yarda da cewa da gaske ba ne. Wai haka ma waƙa fa sosai, wai ana waƙa, zaka ji waƙa, za mu kashe musu matan su, za mu kashe, za mu kashe. Wai shi'a ne suka yi. Shi'a ne, gashi na kun ji shi'a sun ce, "We go kill them, we go kill them all, all, all." Kun ji ko? Yeah. Them go kill you. Suka ce na lie. Suka ce ai su lokacin da aka far masu a nan a wajen shi'a din suka kare su. Ya za a ce kuma za su yi waƙa su za su kashe su? Wato sun so ne a lokacin su su kai hari barikokin soja da na 'yan sanda. Kun san ɗan sanda ko soja in aka ce an kai mashi hari an kashe iyalinsa, ka san zai zama mahaukaci ne ko? A lokacin in aka nuna masa majmu'a ko sallar juma'a aka yi, ake yi, aka ce mashi kaga wa'annan na them kill your wife. Hey, ka san ba zai da kyau ba ko? Zai ratatatatatatata ne ko nawa ne. Saboda yana ramuwan gayya ne shi a wurinsa. Shi ba doka zai bi ba. Kowa ne zai kashe. Dama abin da suka so su yi kenan, kuma sun so ne lallai za su yi kashe kashe ne. To dai Allah da ya kiyaye. To dama suna da jiƙaƙƙiya, suna da nufin mummunan aiki a ƙasar nan. Tuntuni kuma suke da wannan mummunan aiki. Kuma suna son su yi wannan mummunan aiki ne su makala ma wasu su ce su suka yi. Sun so ƙwarai ƙwarai su riƙa makala mana cewa in sun yi barna mu muka yi. To amma ya faskara. Sun yi ƙoƙarin, ya yi faskara. Sun riga sun makara. Sun makara saboda al'umma ta riga ta san ko mu su waye. Wannan ma abin da suka yi na baya bayan na wanda suka yi na baƙin Buhari sai ya daɗa tambaza abin, hatta wanda suke da duhun kai dangane da al'amarin yanzu ya waye masu, sun fahimta. Sai zama bayan za a yanzu wai yanzu a ce su iya cewa za su kai wani ɗan su harare su ce wai mu ne. Wai mu ne. Wani lawyer da ya zo ke magana, su Malam Haruna Abbas, ya ce da ya gaya ma wani babban mutum, ya ce masa ai an cewa ana charging su ne da terrorism ne. Ya ce Shiite? To ai Shiite are not violent. Ya za ce terrorism? Ya ce kun babban mutum ne. Ya ce to ai kaga su ba su kansu sun sani ne. Yawa shi experience na shekara kusan 50, muna neman kusan na 50 ne, tun saba'in ne, tun wajen 77. Kaga yanzu mun ma gidanmu ne ya kai ma 50 ɗin. To tun a lokacin ake harka, tun saba'in ne, yanzu ai wai yanzu sai yanzu ne a ce wai yanzu ne bayan shekaru. Ko da mu ce bayan 40 ne, sai a ce mutum shekaransa 40 yana abu, sai rana ɗaya ce wai ya canza. Yanzu kuma faɗa yake ko kisa kai yake, amma da yana magana na hankali.
To kuma shi muzaharan Kudus kowa ya san yadda duk duniya ake, kuma aka nan kasan sun sani tsare yadda tsarin demonstration din yake, ko da na Kudus ne ko ma na wani iri ne, ko muna biki ne na murna, ko muna nuna alhini ne, ko muna jaje ne kamar irin na Ashura ko na 40, ko kuma muna nuna ba mu yarda da wani abu ne kamar aka yi mana abu muka fito muka ce ba mu yarda ba, amma da abu ɗaya muke. Za a tashi daga wani wuri ne a ƙare a wani wuri, za a bi hanya, in an gama za a yi addu'a a watse. Wannan shine abin da fatan ɗin kuma bai taɓa sakewa ba. Wannan suke tafiyan kuma abin da suke faɗi za ka iya fahimtar me suke cewa da placard, da kuma wani lokaci ma hakan muka rubuta takardu ma a riƙa raba mutane. Kamar ranar Kudus ɗin sau da muka rubuta takardu a raba mutane, mutum ya ɗauki takardar zai ga bayanin abin da yasa ake wannan muzahara din akan nuna abin nan tazamuni ne da al'umman Falastinu da ake zalunta, da kuma matsayin Masjid al-Aqsa ga al'umman musulmi. To haka nan sun wannan fatan ɗin muzaharorinmu ya riga ya zauna daram, bai taɓa sakewa ba. Me ake yi? Za a faɗa mutane za a taru a wuri kaza, za a fara daga wuri kaza, za a ƙare a wuri kaza, za a tafi a nizami gungu-gungu. Sannan in an je ƙarshe za a yi jawabi, a yi addu'a, a watsi. In ta alkala akwai wani abu da aka yi banda wannan? Iyakanta kenan. In ka ji an jefi wani ko an zagi wani ko an daki wani, to ba mu ba ne. Na wani wata yar wata ke ba tana koyarwa a Federal Government Girls College a Zaria. To sai wata mata ita ma tisha sai ce ai gari ba lafiya, Shiites suna demonstration, duk ga sunan sun fito da suna lokacin yan ƙungiya wai su ma suna na Denmark. Sai wata tisha ce a wayannan ba Shiites ba ne, wayannan mahaukata ne. Da ce kin taɓa ganin shi? Zai ce shayar masu ilimi ne, wayannan ko mahaukata, kin taɓa ganin shayar ya ɗauki sanda? Su ma masu ilimi ne. Za ka an ce doctors, engineers da sauransu su ne shayar wannan ko wayannan ko wawayen gari. To shikenan yan ƙungiya ne suka yi su ma suka wai suna sun ga mun yi na batun Denmark din su ma sai suka yi. To su sai suka ɗauko sanduna maka malam. To kuma abin nasu ana ta guje wani wuri a zuba a guje, wani lokaci a yi a hankali. Wata ta fito aka ce mata ke koma ba mata. Wani ya ce to kuma ba za ku je muzaharan ba ne? Suka ce an ce ba mata. Wace to ni an ya mutsa ni an je na a ce man da mata, na a ce ba mata, bari in koma gida kawai. To kaga to shi kenan. Ala ala ainihin wannan labarin wani lokaci na muku wannan in ma magana ranar Kudus ne, tuna Kudus ɗin nan. Wannan batun cewa a ce wai za a iya juya akalanmu a ce wai yanzu wani abu daban muke ba wanda muka saba yi ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai mutum ya ruɗi kansa kawai. Sun sha ruɗan kansu ɗin. Ko bara lokacin 40 ba sun ce wai yan uwa sun kashe 'yan sanda ba? Har yanzu akwai mutum 33 a prison ɗin Keffi, wasu ana caji ɗin su, wasu sun kashe su 'yan sanda. Kuma sun san ƙarya suke. Ana cikin muzahara kawai suka buɗe wuta, suka yi ta harbin kai, kuma hotunan sun nuna. Sannan suka ce wai su ne ma aka yi masu laifi. Halaye wannan muzaharan Kudus na wannan shekaran, ko shekaru ma muka bayan toto in ma mun faɗi duk abubuwan da ke suka faru don a tuna, don kar a manta, don ya zama za zauna a zukatanmu. Na san kuma wannan abin da nake faɗi ba zan faɗi duk abin da ya faru ba ne, don waɗansu waɗanda su ma ainihin shaidu ne akan abin da suka gani da idanunsu, abin ya shafe su. Wasu an harbe su sun yi jinya sun warke, wasu kuma akan a gaban su sun ga an yi harbe waɗansu. To duk su waɗannan su suka yi bayanai daban-daban, waɗansu a baya, waɗansu kuma yanzu, har ma yanzu waɗansu an sassa su ma a cikin shafin net musamman za ka gan shi ba an yi masa ma babinsa, shafinsa guda wanda ke gaba ɗan interview ne da aka yi da wanda suka yi magana akan waƙi'an Kudus na 2014. To yanzu muna tunawa ne da wannan waƙi'a ɗin. Bayan mun ba da labarukan abin da suka faru, To kuma akwai bukatan bayan mu duk mun ji wannan, mun yi alhini, kuma za mu zo kuma mu ce to akwai darussa a ciki. Na farko, mai yasa harbin Kudus? Ko ina ana yin Kudus a duniya gaba ɗaya, har da wani manyan biranen Turawa ana yi. A birnin London aka gan shi gagarumin taro, da birnin Paris, Paris kenan, da birnin New York, har da Washington DC, har a kofan White House ana muzaharar Kudus. Ko ina a duniya ana yi. Wa'insu wuraren ma, kamar a Latin America, su shugaban ƙasan ma yana shiga a yi da shi, kuma a Ramadan nan ƙarshe. Kuma wanda ake a London da New York, zaka ga wannan da suka fito sun haɗa har da Yahudawa, domin ba duk ba Yahudi ne ya yarda da kafa Isra'ila ko ɓarnan da ake da sunan Yahudu ba. Akwai Yahudawa da suka ce su ba su yarda da wannan ba, har ma suna da wata ƙungiya suna cewa ba da sunana ba, sunan ƙungiya kenan da yaren su Neturei Karta, yana nufin "not in my name", wato ba sun ƙungiya sun nuna cewa ba da sunan su ake wannan ba, su Yahudu ne, amma kuma a wani abin da ake ba ya saba ma ka'idan Yahudanci. To kuma muna taron Solidarity da Palestine, muna da ƙungiyar da muka haɗu lokaci lokaci, duk da su aka yi. Akwai kuma Kiristoci, akwai ma 'yan communist. Magana ana magana ainihin nuna tausayi ne ga wanda ake zalunta. Wannan al'amari ne na mutuntaka, in har kai mutum ne, ga har mutum ne, na mutuntaka ne. An fahimta ai. Na ga wasu mutane sukan ta mana surutu, wai sun gama tare da Yahudu, ko sun gama tare da Kiristoci, ko sun gama da eh to na'am, an ko gama da Kiristoci har da yan communist ma. Tambaya ku tambaye mu, to ya haɗa mu, kai ba kakan je kasuwa kai cefa ne ba, ko ba kakan hau jirgi ba? Ka taɓa tambayan pilot ɗin ko addinin ka yake bi, ko mazhaban ka, ko ɗan ƙungiyan ku ne, ko ɗan ƙungiyar na ɓangaren garin ku ne? Gashi kakan ci su biskit, ka sha lemun kwalba, wane ya yi? Da baka damu ba. An ce maka to in haka nan ne sai ka tsaya, kai baka da wani, ba za ka yi alfuda da kowa ba sai musulmi dan uwanka wanda kuke tare. Wai ai buwa yana iya haɗa ku da wani wanda ke ba musulmi ba ko? Tambaya shi, in an ganka tare da wanda ke ba musulmi ya haɗa ku? Idan shi tela ne ka kawo masa ɗinki, to ka zama Kirista ne in shi Kirista ne, ko Yahudu ne ka zama Yahudu ne, ko in ka sai kayansa ka zama Yahudu. To sai ka ce ka tambayi me ya haɗa ku, sai ka ce kasuwa ta haɗa mu, har ma sai ka ari kuɗi wajensa ko kuma ka ara masa, ko kuna zaune kuna kasuwanci tare. To ku tambaye mu me ya haɗa mu mana, tausayin al'umman Falasɗin. A nan mun haɗu a matsayin mu mutane ne waɗanda muke ganin wannan abin da ake ba daidai ba ne, zalunci. In muka haɗu a kan rashin yarda da zalunci, to shikenan sai mene? Wane ke son zalunci? Ku gaya min mai son zalunci. Akwai mana, ku ce azzalumi. Yawwa, azzalumi kaɗai ke son zalunci, don shi ke amfana da zalunci. Sai wanda ya mannu a jikinsa yake cin gajiyan zalunci da ake yi. Yawwa, to shi ne. Amma al'umma da kashi 90 da ɗari bisa kashi 99 bisa ɗari ce, 99 bisa ɗari har da ma ɗori ba su son zalunci, don su ake zalunta. Yan masu azzaluman yan ƙalilan ne, su ne su suke, ba wanda ke son zalunci. Saboda haka idan muka haɗu akan ba mu yarda da zaluncin da ake ma al'umman Falasɗinu ba, to ai wannan zai iya haɗa mu da kowa ma. To saboda haka za ka ga wanda ake a wayannan biranen da na ambata na ƙasashen Turawa, za ka ga mafi yawa ba musulmi ne ba ciki, har mafi yawa ma in za a ce za a bi su fuskashin addini, za mu ce mafi yawan su Kirista ne, daga su kuma sai musulmi, sannan sai Yahudu, su har da ma 'yan communist wanda su ba su ma yarda ma da addini ba sam, amma su ma suna shiga saboda ba su yarda da zalunci ba. Taron da mukan yi ko kan yi hadda ko wani professor yana zuwa daga Portugal, ban san ko yanzu yana da rai ba, ya tsufa sosai, amma shi ɗan communist ne, amma bai yarda da abin da ake ma 'yan Falasɗinu ba. To shikenan, a wannan mun haɗu.
Ko ba lura ba? Sai abin da ya haɗa mu kenan ba. Wasu ka san wa'insu miyagu zai ai ba mun gan su suna tare ba, muna ganin su tare ba, muna ganin su da Kirista ba. Oke, eh, ku eh gani kai ba a ganin ka da Kirista ne. To shi kenan, ba suna zuwa coci ba? Eh, to me kai mu cocin? Ba muna ganin su ma suna zuwa masallacin su? To me ya kawo su masallacin mu? Ai sai ka tambaya ko baka karanta tarihi cewa nasarar Najran ma sun je masallaci annabi ba, har suka irin sallar su, kuma annabi ya ce ka ƙyale su. To shikenan, ainihin ba wannan magana. Abin da nake ƙoƙarin shine ainihin al'amarin Qudus al'amari ne na mutuntaka, in kai mutum ne. Amma abin takaici, a nan ƙasan an ce wai na Shi'a ne. Har ma na ji wani kafan watsa labaru da Hausa suna cewa ranar Juma'an ƙarshe na watan Ramadan shine ranar da 'yan mazhaban Shi'a suke nuna goyon bayansu ga al'umman Falasɗin. Oh, goyon baya ma al'amarin mazhaba ne. To yanzu ga abin da ke faruwa, kowa ya san abin da ke faruwa yanzu. In kana kallon talabijin, ba daɗin kallo, ba daɗin kallo, amma kan kallafa ma kaina kullum in kalli abin da zai ɓata ma rai, kuma har in hawaye da zafi. Yanzu sun bulo da dacen suna ruwan bamabamai ne da harbi da sauransu. Yanzu sun zo da wani makami sabo, yunwa. Yanzu ana mutuwa da yunwa. Kullum za ka yau mutum kaza ne suka mutu saboda yunwa. Wata dattijuwa za ta je ta faɗi kawai, kuma yunwa ya kashe ta nan take. Za ka cewa kan ana mutum ya tafiya kawai ya faɗi ya mutu. Kuma in sun je karɓo abinci sai a harbe su. Dama yaro ba ma dama kare fara ci ya je, don za su kashe shi. Kuma in suna harbin yara, suna harbin su ne suna harbin su a ainihin al'auransu. Za su suna nufin in ma ya rayu ba zai taɓa haihuwa ba. Ba kai wajen karɓo abinci din, abinci ba su suke bayarwa ba, wasu ne daga ƙasashen waje suka turo aka hana su bayarwa, aka suka karɓa, su za su je su za su raba wai. To hanyar zuwa a raba sai a ce gashi can wuri kaza, sai mutum ya yi tafiya na kimanin kilomita 10 yana tafiya da kafa don ya je ya sami an abin da zai zo ya bayar. To kuma sai a kashe shi in za shi karɓuwa ko in ya karɓo zai dawo. Kullum sai ga an ce yau an kashe mutum kaza wajen karɓan abinci. Wasu na cewa masa'ada. To mutanen wa ce muku suna son masa'ada ne? Su in su lokacin da suke raye suna su suke ciyar da kansu. To yanzu an hana su a gona, an je duk gonakinsu yanzu an je an lalata gonakin, musamman irin ɓangaren West Bank ɗin da sun je sun lalata duk inda gona take, sun lalata gona, sun lalata amfanin gona. Kasan idan ana kamar munan ana yunwa, yakan ma talakawa sauƙi in ana damina, saboda akwai ganyayyaki da yawa. To su yanzu duk ganyayyakin ma an lalata, komai ba za ka samu ba, ruwa ba, ganye ba, abinci. Yanzu li'awwal mara da muka a duniya an ɗauki yunwa a matsayin makami, wanda kuma za shi mai yunwa, mai jin yunwa, in za shi ya karɓi abinci sai a kashe shi. Kuma duniya tana kallo. In mutane suna tsammanin mahukuntan ƙasashen musulmi da ƙasashen Laraba za su yi wani abu, to suna ruɗan kansu ne. Don duk sarakunan Larabawa nan da mahukuntan Larabawa nan, duk su wa'annan da suke ta'asan su suka kafa su, ma'aikatansu ne. Duk sarki da ka gani, ka dubi tarihin asalin gidan sarauta, su turawan suka kirkiro gidan sarauta. Kowanne wani ma ba na ɗan ƙasan ba ne, sai a ɗauko ɗan wani daga wani ƙasa, sai a kawo ƙasan wata ƙasa a bashi, wa shi ne sarkin wurin. Ba ma ɗan garin ba ne shi, amma shi ne sarki, kuma zuri'ar su shiga sarauta a wurin. Dubi tarihin duk sarakunan nan ka gani daga ina ka ɗauko su. An ɗauko su daga wani wuri ne, turawa suka sa su, da na Ingila da na Faransa, su suka raba wannan abba wannan wannan abu, su suka ƙirƙiro gidajen sarauta. Saboda kar wani ya taɓa tsammanin wani sarki zai tsina da wani abu, don kayan turawa ne su suka yi shi. Shi abin da ya dame shi a bashi a wannan kujera. In ma abin da zai ba mu takaici shine rashin motsawan al'umma din.
Amma sarakunan ba mu tsammanin komai daga gare su. Kuma abinda waɗannan mutane suke yi, wato za ka kasa gane ashe mutum ya kasan zuciyarsa zai kai haka nan, ya kasa jarirai da yunwa. Yanzu sababbin haihuwa don mutuwa suke ta yi. Daga an haifi yaro kwana 8 dole ya mutu saboda ba abinci. Kullum labarin ke. To yanzu a ce wannan al'amari da ke faruwa, mutane kai ma magana kawai, mun ma kai magana a nan ƙasan wawayen da muke zaune tare da su, sunan ka shi'a. In kai ba shi'a ba ne ba ka yi magana ba, ba ruwanka. Suna nan wa'insu abubuwa za su ƙirƙiro da shi suna magana kai, suna tare da jijiyan waya kai yasu yasu. In kai magana ɗin fari masu za ka bai dame su. Saboda mene? Sarakan da suke bi ba su damu ba. In ko har ka damu kana magana, in gaya maka ko ka je hajji za a dawo da kai. Saboda ka za ka sun yi gum da bakinsu, su ma ba su gani ba kamar yadda iyayen gijinsu ba su gani ba. Su wannan sarakan da Turawa suka kafa su ne iyayen gijinsu. A daidai ana wannan kashe-kashen su, shi babban kwamandan kashe-kashen ya tafi suka tattara masa dukiya da ya ce bai taɓa ganin abu irin wannan ba. Ba miliyan ba, ba biliyan ba, tiriliyan. Aka ce tiriliyan 3 da wani abu, shi ya je ce a tiriliyan 5.1 suka bashi zunzurutun kuɗi, banda kyautan gwalagwalai har da jirgin sama wanda shi adon gwal. To amma kaga kowa ne gumar baki, kuma suna kallo ya je mata na ta miƙa masa hannu, yana hannu da mata, kowannen su ya goma da baki, goma da baki, yana jiran ai wannan a Iran ya bambami ya ce an saba wa addinin musulunci. To tunda bai gani a Iran ba sai ya shiru, yana jiran ko ya gani a Iraq ma, ko a Iraq ne ya sai su ka gani ba, kaga shi an kira, ka gani ana hannu da mata. To wannan ku bai gani ba, bai gani ba. To kuma ya je wani gari aka yi masa rawan buɗan kai, su ma duk ba su ga rawan buɗan ko ya kuma da baki. Don izgili ma har aka wani irin wani aka yi jassama Ka'aba da bakin kyalle mai kusurwa huɗu, aka sa 'yan rawa na kewaye suna rawa. Kowa ya gani ya gum da bakinsa, wasu ga wannan ba. Aka ce an halatta sai da giya, amma a wasu wurare limamansu suka ce to gashi an halatta sai da giya a wasu wurare, wannan kuma waliyul amr ne ya riga ce, saboda haka wajibi ne ko a bi waliyul amr. A wani mai bai ce waliyul khamr dai, shi ma wa'annan gum da baki gum duk ba su gani ba. Kashe yayi ana abin takeici, ana wa'annan bukukuwan raye-raye na tsaraici da yadda aka yi ma jibgegen kafiri rawan buɗan kai, matan musulmi suka yi rawa da gashin kansu, suka ba shi gwalagwalai da miliyar, mene ake, trillions. Duk mutanen nan ba wanda ya ce komi. A lokacin da suke wannan ana kisa a Falasɗin kulli yaumin. Kaji an ce yau an kashe, in an kashe ɗan gomomi kaɗan kenan, 40, 60, 80, 100 da wani abu. An haka nan kulli yaumin, kulli yaumin. To ba lokacin da ya zama ya dace da mu nuna solidarity da wannan al'umma, da nuna mu ma abin ya shafe mu irin wannan lokaci. Amma abin takaici ne gaskiya, muna zaune muna cikin lalura a ƙasar nan. Komai muka yi kawai sai su ce masa wai shi'a ne.
To kai muƙaddara sai ka ce Shi'a ne, to kai ina na naka wanda ba na Shi'a ba, tunda kai ba Shi'a ba ne, me ya sunan ka kai? Don su kaga ba su ma kiran kansu musulmi, abin takaici. To me ya sunan ka kai? In sunan ka ɗan Najeriya ne, to kai na Najeriyancin mana, kai na Najeriya. In sunan ka ɗan Najeriya ne, in so ka ɗan ƙungiya ne kawai, to kai na ƙungiyan ku mana. An ce maka wannan al'amari ya shafi mutane, mutum gaba ɗayan kai mutum ne, amma wanda ya fi shafa su ne musulmi. Saboda mene? Ko ba komai akwai Masjid al-Aqsa wanda ko shekaran jiya sun je sun kutsa, sun yi sun da da muke ina cewa sun keta alfarman wannan masallacin. Shekaran jiya nan sun je sun kutsa, sukan shigar da takalman su keta alfarman masallacin dole sun ɗana sai ga dama. To ko da wannan ka san cewa an Allah ta'ala ya ambaci Masjid al-Aqsa a cikin Alqur'ani: Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linurihu min ayatina. Ka san an Allah ya ambaci Masjid al-Aqsa wanda ya ɗauki manzon rahama sallallahu alaihi daga arewa, daga Masjid al-Haram ya kai shi Masjid al-Aqsa, daga nan ya Isra'i da Mi'raji. Ya mai Isra'i kai wannan san daga nan ya Mi'raji. Suna cewa Isra'i shine tafiyar da yayi daga Makka zuwa birnin Qudus, Masjid al-Haram zuwa Masjid al-Aqsa shine Isra'i. Mi'raji kuma shine tashi sama, inda ya je saman bakwai, ya dawo nan kuma ya sake Isra'i. Isra'i shine tafiya da dare, ya Isra'i tafiya ya naɗa ƙasa, ya dawo Maka. Wannan Alkur'ani ya ba da labari kuma bayanai sun zo san kafa aka kasan Masjid al-Aqsa yana da matsayi, kuma kasan shine alƙiblar farko na al'ummar musulmi. To shine suke keta alfarman sa yadda ransa ya ga dama. Saboda ya shafi al'ummar musulmi, saboda wannan birni ne mai tsarki a wurin al'ummar musulmi. A shekarun baya can, duk wanda ya je haji, kamar yadda aka sani, bayan ya mutum ya je haji, ya yi haji, zai kuma tafi Madina, birnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki wasu kwanaki, sannan kuma sai ya je birnin Kudus, sannan ya koma gida. Haka da ake yi. Wasu kuma suka kamar wasu kan fara da Madina kafin su je Maka, to haka kuma wani lokaci wasu kan fara ma daga birnin Kudus din, sai sun je birnin Kudus su je Madina, sannan su wuce Maka. In an gama haji shikenan sai gida. In kuma ainihin Makan ka fara zuwa, sannan sai ka je Madina, daga nan sai ka je birnin Kudus. Tun da birnin Kudus din yana arewa da Madina ne, Madina na arewa da Makka, birnin Kudus kuma na arewa da Madina. To an san matsayin wannan birnin da suka kama, ya zama wannan batun mahajjaci ya je birnin Kudus ya zama tarihi kuma. Yanzu ba zai yiwu ba, sai dai mutum ya je Maka da Madina ya dawo gida, amma ba mutum zuwa birnin Kudus kuma ya zama tarihi. Ka san wa'insu mutane suna ta masurutun la yashaddu rihal, ko san hadisin la yashaddu rihal, ko in suna mun bari la yashaddu rihal. Da wannan hadisin la yashaddu rihal ne suka ce ba a ziyaran kabarin Annabi. To amma yanzu mun ga suna ziyaran kabarin wani wali. Wani abin ma ke lokacin za a bizna waliyan ba kuɗin su a wurin. Manya-manyan waliyai suka je suka bizna. Tsofaffin tsohon wali da sabon wali su muka gani suna zuba ƙasa. Sannan sai su 'yan baranda wanda komai sai an gama sai su ci addini ne, so yanzu suna ta zuwa suna ta tsara. Sun manta da hadisin la shaddu rahal ne. Mutanen ba su suke cewa wai in ka tafi Madina da niyyar zaka ziyarci kabarin Annabi, to sabon Allah kai, kuma kar kai ƙasar, sai dai ka je da niyyar ziyarar masallacin Annabi, ba kabarin Annabi. Amma a niyyar ka ce zaka kabarin Annabi, zaka je zaka ziyarci kabarin Annabi, to kai sabo, don ba la yashaddu rahal. Ma'anar la yashaddu rahal, ba a daura ɗamaran tafiya kenan, shirin tafiya. Tunda a za can akan ɗaura kaya akan raƙumi ne, shine yake da rahal.
To ka ko da doki za ka hau ko jaki ma dai duk ana iya kinaya da wannan. Kuma zamanin mu ma yanzu na hawa mota, to shi ma shaddin rihal ne shi ma, saboda ma'ana azama kai dan yin tafiya. An fahimta ai. Don daga rihal ma aka sami rihila ainihin kamar ma yanzu ma flight suna ce mashi rihila ne. Aka je airport an ce rihila mai lamba kaza zai tashi daga zuwa gari kaza. To ainihin su a wurinsu ba za ka yi azaman kai tafiya da niyyar addini ba. Za ka je ka ce za ka ziyarci kabari kaza, suka ce to ka saɓi Allah. To yanzu suna ta shaddin rihal daga birane daban-daban, suna ta zuwa suna addu'a. Kaga mai wannan addu'an da za mu tambaye su, wannan addu'an da kuke yi aikin ibada ne? Kuna tsammanin za ku sami lada? Me za su ce mana? Aiwa, to sun shaddin rihal musamman kuma suke tsakanin suka je. To wanda ya zuwa kabarin annabi bai halatta ba, amma zuwa kabarin wani waliyin ya halatta. Kila shi wannan waliyin dogo ne, zankalele ka zan ce, sai ya zankalele, amma na san ko guntun waliyi ne ma za su ji. Ai akwai guntu yana nan zai tafi shi ma. In guntun ya tafi kila za su je shi ma. Kai wa'annan mutane, to kaga abin da suka iya kenan. Baka ji bakin su akan al'amarin Palestine ba. Baka ji bakin su a wannan, ba abin da ya dame su. To akwai wani abin da muka ce da ainihin da yake lokacin sallah dan sauran lokaci, akwai mukan la'akari da darussa. Tambaya, wa me yasa mutanen nan suka sa ma Kudus tsama ne, musamman ma ƙasar nan? Kun ga bara sun harbi Kudus. Bara ina magana na manta da ma mace an harbi Kudus bara a Kaduna, aka kashe wa'yansu yan uwa. Da Zaria mako? Ai Kaduna da Zaria duk an kashe mutane bara. To bana kuma sai suka yi mana Abuja, wanda shi ma ya har ma ya zan ce sai dai kawai na wannan da muke tunawa ya fi shi a yawan wanda aka kashe, don sun kashe mutum 27, kuma mun sami jikunan shida mun masu jana'iza, amma 21 na hannunsu sun hana. Suna nan sun zubar da su ne kuma wanda nan ka je mun da aka zubar da su ɗin abin takaici kawai zubar, akwai wanda suka ce musu wai yan fashi da makami ne sun harbe su. To a inda aka zuba yan fashi da makami a nan aka zuba gawakin yan uwa. To wurin kuma akwai har tsutsotsi da beraye da kyankisai, hakan aka zuba yan uwa. An yi su bayar sun ki. Sun kama sun kuma garkame mutum 185, 12 mata suka kai su Leja, 173 maza suka kai su Kuje. Yanzu aka zo mazan gaba ɗaya suna nan 173, matan ne aka karɓi belin waɗansu su 12 ɗin. Amma kuma duk da yawan su ma ba su ma kai su kotu ba, sun kai su ne kawai suka kulle shikenan, ba ma je kotu ba sam, ba ma san me ake caji ba, amma san me za a caje su da je. Wanda ba a yin hakan bisa ka'ida. Shi gidan kurkuku ba ɗan sanda ne ke kai mutum kurkuku ba, kotu ke kaiwa. Shi aikinsa tuhuma ne. To kuma gawakin sai 'yan sanda sun yi da za a bayar, sun ƙi su bayar. Soja suka yi harbin, masu gadin shugaban ƙasa su suka yi harbin. Wannan Kudus nan ba na kenan. Haka lokacin da suka harbo 'yansu 'yan uwa a 2019, sai da aka shekara 3 kafin su ba da jikunan waɗansu. Duk da an kai kotu an ce a baya, suka ƙi bayarwa. Aka sake kai su wani kotu ɗin, wannan kotun ya rubuta mai shi IG takarda cewa faɗi bayanin da zai bayar dalilin da yasa ba za shi kurkuku ba akan ƙin bin dokan kotu. To sannan sai ce to a basu. To me za ka ci da wanda ainihin ka kashe? Jana'iza za mu yi, kuma an sha kashe mana mutane, an sa abin da muke. Za a yi masa wanka, a sa masa likafani, a yi masa sallah, a business shi kenan. Hukumci kuma yana nan a ayi gobe kiyama. To wai har gawa ma ba su bayarwa.
Yanzu zancen da muke, mutum 21 sun hana. Ciki har da akwai har da mutanen da muke ce masa mutanen gari. Wani yana gadi ne a ƙofar inda yake gadi aka harbe shi, wani yana wucewa ne inda yake wuce aka harbe shi, amma kuma duk su ma dai an dai hana. To mutane ne wai, to wai menene sa mutane a nan da zan mamaki dai a nan? Kasan muna gani na sha faɗan cewa idan muka je ko wani taro, in ni na faɗi cewa a Najeriya an yi harbi, mutane na mamaki. Domin har a birnin Kudus, ranar Kudus ba mu taɓa samun labarin sun yi harbi. Wanda suke kashe kashen nan ko to ranar Kudus ba su yi. A Masjidil Aqsa din ana zuwa a yi sallah na Juma'a kuma a tashi da mazaharar Kudus, zaka ji sun ba su ce komai ba. Kila suna jin kunya a ce sun harbi wannan ranar Kudus, ba su harbin shi. Har a birnin Kudus ana yi lafiya lau. Sai a yi duk duniya gaba ɗaya a gama lafiya lau, amma sai a ce wai a Najeriya an yi kisan kai. Saboda su na zaɓi sun wani taro da muka je yana ba da labarin abin da ya faru 99 a Kano. Na ce an kashe mutum takwas. Sai kowa ne haka a kashe mutum don ya yi muzaharar Kudus a kashe shi. Sai suka ce, sai na rasa, sai na ji kamar nutse a ƙasa, na ji kunya. Na ce to a Najeriya haka ake, haka na ce so a Najeriya haka suke. Ce haka ya to za a kashe mun? Ce to su a Najeriya haka suke. Shi bindigan ɗan sanda na kisan kai ne, shi an ba shi ne ya kisan kai, shi madara ne shi. Kuma su sun saba suna kisan kan ne ba a masu komai. Saka ta mutu ya za a yi haka? Na ce to da haka ake yi. Shi akan komai ɗan sanda zai iya harbin ka. Ba ɗan sanda ma, duk wanda aka ba shi bindiga. Muna tsare lokacin Abacha, mun ji bayanin wani wanda ainihin wasu masu NDLEA, wasu sun shigo da sun ɗauko da kayayyakin sayarwa irin su gautan yalo da albasa da ire-iren wannan daga gona za su kai gari su sayar. To sai 'yan masu binciken ƙwayoyi suka tsare su. To da yake buhuna ne, wani na albasa, wani na gautan yalo, wani gasu nan gasu nan. Sai shi mai aikin ya sa aska ya daɓa a buhu ya farke, suka tutsa ya sake daɓa wannan ya sake farkewa. Suka ta kuma na kowa da nasa, albasa ne da gauta da tattasai da attarugu, kowa da nasa. Sai yana yankawa, yana watsawa. Sai wani to ya za ka yi zubar mara kana? Sai zuba mashi a sha, ya ce ka ci kazanka. Sai ya ce kai ma ka ci kazanka. Sai da mai dafa ya kashe shi nan take. Shine har masu sai da irin su dangin irin wannan albasa da gauta suka yi bore, suka doɗe hanya, suka ce sai an yi. Amma shi ne ka su galiba suka kama suka ji kakan ji shiru ne. To haka nan. To abin mamaki mu a nan dai haka nan su kan komai za su iya kisan kai. Su za su aikin su ne su kisan kai kuma ba su damu ba. To amma akwai wuraren da aka yi kisa a tarihi akan ranar Kudus, musamman da aka yi na Makka ɗin nan shekaran miladiya 1987 kenan. Ina shi ma a shamsiya 1407 ne. Da lokacin kamar suna tafiya tare haka, wannan 80 ya daidai 1400 daidai. Saboda haka da 1407, yau shekara 40 kenan ko 44 kenan? Ha, yau shekara nawa kenan? 47. A ba muna da bakwai ba ne, ba zai zama 47 ba. Yau shekara 40 daidai wa daidai kenan ko? Shekara wannan 1407, yanzu muna da 47, ya shekara 40 daidai wa daidai. To shine suka buɗe wuta ga masu mazahara na Kudus a Makka a lokacin aikin haji. Don lokacin haji sun san saba sukan yi yan Iran, suna cewa yan Iran ke yi, ko da ke waɗansu yan ƙasashe ma na shiga, amma in sun ga yan ƙasa, waɗansu yan ƙasashe sun shiga, sukan da ƙasa musu ido, wani lokacin su kama, amma nan Iran ya su ƙyale shi. To sukan yi duk shekara a ranar kamar 6 ga watan Zulhijja ko 7 ga wata, kafin dai a fita tarwiya, kafin ranar 8 lokacin da a fita haji, a lokacin aka yi mazahara, akan ɗauko kuma a bi wannan babban titin da ake ce ma shari Masjid Haram, Wanda shine titin da ya fita tun daga harami har haramin har Arfa, duk shine shi ya fi tsawo. To ta nan akan ɗauko shi daga farkon garin aka yi har haramin Maka a dire. To sun saba suna yi, ni kuma muna tsare sai muka ji an ce ranar an buɗe wuta, ɗaruruwa aka kashe gab da za a je Masjidil Haram, a wani tsokin wuri kusa da wanda ake ce ma Masjidil Jin. Wasu ma da ainihin masu an lura masu harbin ma akan tsaunuka suke, tsaunuka sosai, daga can nesa suna da sniper, suna daidaitan kai suna harbi, wasu kuma akan benaye, wasu kuma sun duk haka nan dai sun dai kashe mutane da yawan gaske. Tarihin ana yadda to abin ya ba da mamaki. To amma sai suka faɗi wata magana, su maginandansu Zionist kenan, Sahayuniya, suka ce wannan saƙon Kudus da su 'yan Iran suke yi a Makka, idan sauran mahajjata suka ɗauka suka kai shi garuruwansu, to wannan zai janyo wannan abu ya tambatsa, duk duniya ta riƙa yi. Kuma in har aka yi haka nan, to ƙarshen abin da suke kira wai civilization ɗinsu. Da haka mutum da sha mamaki, civilization ɗinku, in ma suna da civilization ɗin, suna da civilization? To dai mun ga civilization ɗin, gashi nan yanzu ana kashe mutane da yunwa. Ka ji civilization ɗin kenan. Wannan kuma civilization ɗin sun nuna a Iraq lokacin da suka shiga, sun yi kurkukun Abu Ghraib da suka riƙa tuɓe mutane suna musu, suna abin da suka ga dama da su. Kuma sun nuna a Syria da suka shiga suka yi ta ɓarna, da Afghanistan sun kuma sun nuna wannan civilization ɗin a Libya da suka shiga suka gurguza ƙasa. Yanzu ma civilization ɗin gashi na ana ta yi a Sudan. Wannan duk civilization ɗin nasu kenan, wanda suke gudun kare rushe. Ma'ana in ma suna da civilization ɗin, shi ba civilization ba ne, abin da ake ce mai haimana, wato da ainihin daula, sun riƙe ƙasa, sun riƙe duniya, sun shaƙe duniya. To suna ganin cewa wannan Masjid al-Aqsa da wannan inda suka kafa suka ce mai Isra'il, in wannan wurin yana hannunsu, to su kamar su shine yake nuna alamar suna riƙe da duniya. Ran da duk ya fita hannunsu, to ba su ne da duniya ba. Wannan shi yasa suka haukace a kan al'amarin Kudus. To kuma ita Najeriya, wadda da ke kan mun ce dai al'amarin taɓargazan 'yan Najeriya akan kisa akan kowa ma suna yi, amma sun fi nuna jin haushin Kudus a Najeriya, saboda suna gudun kada shi ma in suna ganin ita Najeriya in wani abu ya kafa a cikinta, to zai tasiri akan sauran ƙasashen Afirka, yammacin Afirka har kai har da gabashin Afirka da tsakiyarta da kudancinta. Duk abin da ya kafa a Najeriya zai tasiri a kansu. Saboda haka shi ma ba su ƙyale wani abu su bar shi tasiri a Najeriya ba. Shi zaki da ba su ɗauke shi da wasa ba. Za ka sha mamaki, to menene naku na cewa idan ku za ku mallaki duniya dole sai kun mallaki wannan mahallin? Ce a kai baka sani ba, ai rubuce ne cewa duk wanda ya mallaki wannan wurin shi ke iko da duniya. Amma sa ce duk wanda ya mallaki tsakanin Bahar Rum zuwa tekun Farisa, tsakankanin wa'annan, to wanda ya mallaki wannan wurin shi ke da iko da duniya. To suna ganin cewa ran da Masjid al-Aqsa ya zo hannun musulmi, yana nufin su suke riƙe da duniya, so duniya ta dawo hannun su kenan. Don da can tana hannunsu ne ta kubuce ta ji a yammacin duniya. To yanzu suna gudun kada da abin ya dawo. To kuma sun yi aiki ba gagarumi na barna a tsakankanin musulmi, banda ƙasashe da suka ƙirƙiro. Sun kamar da nake faɗa ɗazun, gidajen sarautun nan duk suka ƙirƙiro, sarakunan suka ƙirƙiro musu gida. Wayansu ma ba 'yan ƙasan ba ne, sai a ɗauki wani ɗan wata ƙasa a kai shi wata ƙasa a ce shi ne sarkin ƙasa. Shi ma ba ɗan garin ba ne ba, amma shi ne sarki. To kamar suka ƙirƙiro wayannan iyakokin ƙasashen musulmi wanda da ba su. Da can daular musulmi al'umma ɗaya ne. To suka rarraba suka yi ƙasashe. To banda wannan sai suka kurɗa cikin musuluncin kuma, cikin al'ummar musulun kuma suka fito musu da wani abu da yanzu zaka je mutanen ƙasa nan musamman da Hausa ce aqida, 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 aqida. Wani ce ni ban sa ba su ma san ma'ana aqida ba. Ko sai wa aqidan su ba ɗaya ba ne. Kai ka san ma'ana aqida kuwa?
Shi ma bai san ma'anar aƙida ba. Wani mun taɓa ziyartar wani wajen ce wani malami, sai yana ce mato aƙida, muna ganin yana ƙarshe aƙida ni sai da tana tambaya ce, to Allah me yake nufi da aƙida ne? Na ɗauka kamar yana nufin kila ra'ayi ne ko. Aƙida shine abin da ka ƙulla a ranka kai imani da shi, an fahimta ai. To kuma aƙidar musulmi abu ɗaya ne, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine shi kaɗai ne aƙidar musulmi. Kar ka daɗa kar ka rage. Shaidawa da la ilaha illallah muhammadur rasulullah shine aƙidar kowane musulmi. A in dai kai musulmi, aƙidan ku ɗaya ne kowane musulmi. Ko musan akwai bambanci aƙida, amma suna zaga aƙida, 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 saboda mene? An gina su akan wannan cewa su suna da wani aƙidan su, wancan kuma nasu daban ne. To wannan kam maƙiya sun nasara ana. Yanzu wani duk magana da kake na addinin musulunci, komai kake cewa, wani garau yake maka, aƙidar mu ɗaya ne. Sha ai shi wannan ba aƙidar, ai shi aƙidansa shan fura da nono. Oh, to ashe ba aƙidar ni goro nake ci. To ka gani, shi aƙidansa cin goro ne. Na wani yana ba da labarin kansa ne, ya ce shi yana da wata aƙida, duk garin da ya je sai ya yi tallan goro. Wani malami ne ce malaman su yana da aƙidar tallan goro. Sai su ba san ma ma'anan kalma aƙida din ba. Wai abin mai aƙida in ka tambaye sai ya ce maka kawai shi abin da mana ƙungiyar su ke shi ne aƙidar su. Wancan aƙidar shi aƙidar su daban ne. Saboda haka shi ba a shirye ke saurari wani ba in aka ce mashi aƙidansa daban ne. Aka ce amma a haɗu ba tare da bambancin aƙida, muka ce gaskiya mu abin da muka sani, gaskiya ba mu da wani bambanci sunansa aƙida. Muna dai da bambancin fahimta, muna da bambancin ra'ayi, amma ba aƙida ba. Duk mai shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, aƙidar mu ɗaya da shi. Amma akwai bambancin mazahib da firak da turuq a cikin addinin, wannan kuma ba su ne aƙidu ba. Amma su suna ce mashi aƙida ne. To mu je in sun ɗauka aƙida mu suna nufin fahimta suke ce ma aƙida, kuskuren kalma ne. To idan fahimtan ka ya bambanta da wani, sai shikenan shi hanyarsa daban naka daban. Ba ku haɗa komai ba. Ashe la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bai haɗa ku ba, ashe musulunci bai haɗa ku ba. Sun daina kansu kiran kansu ma musulmi, su ce ma kansu sun mu musulmi ya gagara. To wannan kan makiya sun nasara a wajen wannan, suna ganin cewa ran da duk al'umma musulmi suka haɗe to za su fi ƙarfin su, don suna da ƙarfi, suna da yawa, suna kuma da ƙarfi, amma sun iya rarraba su ta hanyoyi daban-daban. To kuma har yanzu suna ƙoƙarin su shigo mana da rarraba iri-iri. Mun ga yanzu rarraban da wani abin da ake ta tallan shi yanzu za ka gan shi a net, an adawa da Bafulatani, wai su sunansu wai Hausawa, wai su Bafulatani ne abokin gaba. To kuma wasu tambayoyi sun kasa ansa mana. Muka ce to muna tambaya, shi Babarbare da ya zama Bahaushe, shi yana na Babarbare ko ya zama Bahaushe ne yanzu? Sun shiru. To shi ga wata tambaya, shi Bayajidda Bahaushe ne? Bayajidda Bahaushe ne? Menene shi? Yawwa, to haka ga gidan sarautar Laraba ya kafa. Tun da ɗan Fodi Bafulatani ne ya kafa gidan sarautar Fulani, to shi kuma Bayajidda ya kafa na suwa ne? Na Larabawa. To su Fulani mai asalin su kuma? Su ma Larabawa ne. Suka haɗu da ƙabilun asali, suka zo haɗu da ƙabilun Wolof da Serre, kusan Fulful da mafi yawan kalmomin shi da na Wolof ne. Da ya zama harshe ya fito, shi ba Larabci ba, shi ba Wolof ba, shi ba Serre ba. Daga nan ya shiga bazuwa, duk inda ya je kuma yana ɗaukan harsunan mutanen wurin. Saboda haka Fulful da ma ya zama akwai wajen kashi shida. Akwai na ɗan na asalinsa Futa Jalon, akwai kuma na wajen Mali da Burkina da su Ghana, da na ƙasar Hausa daban, na kuma inda suka haɗu suka yi dandazo suka biya Adamawa, sai zama akwai na Adamawa daban. In ka buga Kamaru kuma akwai na Kamaru, in kai gaba kuma akwai na Sudan da Central Africa da Congo, su kuma daban, zuwa Ethiopia. Ya zama kawai ne saboda mene su ko ina suka je sai suna samun tasirin harsunan mutanen wurin.
Haka ma mulkin mallaka shi ma ya tasiri. Ingilishi nan kamar da kalmomin Ingilishi suka shiga Hausa, wanda ma in ka faɗi ka ce wannan asali ma Ingilishi ne, mutum ba ma zai yarda ba. Ko Bature ya ji ce ai wannan teburin ya cancanza, sai Bature maka garo, sai ka ce ka san tebur, tebul, tebul, tebul shine Bature ce tebur, sai ya zama Hausa. Sai kuma canji ne, sai ya ce canji, sai ka ce abin ya canza, an sami canje-canje. To ya zai Bature gane cancanzawa? Yawa ya zama Hausa. Haka nan har kalmomi haka sukan zama da harsuna. Ya haka ma Fulfulde din akwai na Ingilishin da ya shiga ciki, akwai na Faransa, kuma akwai na Faransa ya shiga. Haka nan abin yake. Mu ba mu taɓa sanin wai mutane ana kallon su da ta fuskacin jini ne ba, amma wa'annan suka bullo mana da wannan. To a da yake su gaban nasu ana cewa da Bafulatani kawai za a yi gaba. To mai hauka, to Jukunawa kuma da suke cikin Hausawa ba, su ma Hausawa ne ko Jukunawa ne? Kan Nufawan da suke cikin Hausawa su ma Nufawa ne ko Hausawa? Yarbawa ma yanzu har da Ibo ma duk suna zama Hausa. Kai har Bature ma na zama Hausa. Akwai Turawa ma da suka zo. To Laraba kuma da suka zo suka zama Hausawa fa, su ma Hausawa ne ko Larabawa? Su ku ba da ƙoƙari. Amma na san wannan dai sai dai idan za ku samu kami kamar yadda kuka yi Boko Haram. Amma ba haka ba, lallai ba da za ku zo ku ce mana wai wani mutum sunan shi Bafulatani ko abokin gaban wani wanda ne shi Bahaushe. Amma sai kuna ku gama ɓata lokacin ku. Ƙasa ta Allah ce, kuma waɗanda suka zauna ƙasa su ne 'yan ƙasa. Ko daga ina suka fito, Larabawa ne su ko ma menene su, inda suka zo suka zauna, inda ka zauna ya zama garinku, nan ne garinku. Abin da mu muka sani ke ko mu san cewa za a kalli mutum na muna an koma asali a ce wannan asalin su kaza ne. Inda muke din da ƙasa zuwan Hausawa, haka nan abin yake. Za a ce wannan bare bari ne, wayannan ne. Na karanta a wani shafi wai duk garuruwan Hausawa ɗin nan duk Fulani ne masu naɗin sarauta. Sai a Zazzau ne kawai aka sami wani gida guda ɗaya na Hausawa, wai shine gidan Liman Kona. Ce a fafaira ku to ka tambayi gidan Liman Konan su ina ne asalin su, su kuma bare bari ne. To ya kenan Hausa suka ya suka zama Hausa? Ku ce musu bare bari mana. Kona ɗin garin bare bari ne. Ko garuruwa da dama ma har masu ganuwa, ga Mai Gana, ga Lukoro, ga su duk garuruwan duk bare bare suka kafa, duk harshen su ne ma. To wannan irin wauta, mu abin da muka wanda ya zo ya zauna a ƙasa Hausa ya zama mene? Ba su Bahaushe, halas, an gama. Kuma mene asalinsa? To yanzu ana ƙoƙari ko da jin wannan, na tabbatar har ga Allah aikin makiya ne. Abin da suke so yanzu mu sami rarraba ta fuskacin mu riƙa kallon kanmu muna da bambancin addini, muna bambancin kabila. To me za mu yi tunda muna bambanci da kabila da addini? Mu riƙa mene? Yawa, ai ta faɗa, ai ta kashe kashe, su kuma su yi ta ɗiban dukiya. Abin da suke so kenan. In ka zama wanda za a yi amfani da kai a biya ka, kai baka da wani aiki sai kitsa rarraba tsakanin al'umma da sunan kabila ko addini. Sai mu ce musu kuma har wala in kai musulmi ne zaka ga cewa ai ka abin da kake ya saba ma addinin. Shi addinin bai san kabilanci ba. La farqa baina arabiyyin wa ajamiyyin wa baina arabiyyin wa ajamiyyin illa bittaqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba taqwa ba a taɓa ganin mutane akan cewa wani ya fi wani saboda shi jinin kaza ba. Addini ya riga ya haɗa mu, ya mai ce mu abu ɗaya. Haka muke kallon kanmu. To kuma su suka mana surutun, to ya mai haɗa ku da wanda ke ba musulmi? Sai mu ce zama wuri ɗaya haɗa mu, kuma dole ne mu zauna lafiya. Ya nasa addinin mai namu ya wuce hakan, amma mai mu zauna lafiya. Masu da'awansu a yi kashe-kashe, to abin da su to kaga su ina kawo ku ne wannan ku gane dan daga dangantaka da Kudus. Abin da nake ƙoƙarin ce, to me yasa suka sa ma Kudus tsama? Saboda suna ganin cewa idan Kudus ya yi nasara, Har wata rana, watan wata rana, Masjid Aqsa ya kawo ma hannun musulmi, Falasɗin ta sami yanci. Me yake nufi wannan? Ku gaya mini. Al'umma musulmi su suke riƙe da duniya, shi ke lamin su, kuma su ko ba su taɓa yadda a haka nan ba. Shi yasa kaga duk suke tattara dukkanin ƙarfinsu, duk ƙarfinsu suke tattarawa akan cewa sai sun ga wannan al'amari bai yiwu ba. To su kuma wanda ake yaƙan su, abin takaici, su ba su san ana yaƙan nasu ba, su ba san ciwon kansu ba. Suna nan an jefa masu rarraba, suna maganganu akan ƙabila da abin da suke ce ma aƙida, bambance bambance aƙida. Idan suka ba al'umma musulmi matsalar rarraba, rarraba ta kowane fuska, ta fuskan addinai, wannan musulmi ne, wannan kirista ne, ai faɗa. Ta fuskan ɓangare, wannan kudu ne, wannan arewa, ai faɗa. Ta fuskan ɓangaranci kenan, to da yan garanci ma, wancan ɗan gari kaza ne, wannan ɗan gari kaza ne, ai faɗa. To a zo cikin addinin, ɗan wani aƙida ne? Na gwada na amfani da kalmar su ne fa, ni bai za akwai bambanci aƙida ba, amma dai zaka suke cewa wai aƙidarsa, a ce ai aƙidarsa ka zo ka gani ba namu ba ne. To kaga shi wancan nasa daban, wannan nashi. To kuma ma hatta ma a aƙida ɗaya ɗin akwai ɓangaren gari kaza da ɓangaren gari kaza. Ko ɗan ɓangaren gari kaza ɗin ma akwai mabiya malam wani da mabiya malam wani. Ya ka gani malam, ba an duka rarraba ba kenan? Ai ta yi aikin kenan. Ai mana yau da na tsallake na har da na kabila, wancan kabilan mene ce, kabilan shi kaza, ai faɗa. To wannan ne, wannan rarraban shi suka wurga mana, suka ƙyale mu da shi. Mu musu faɗa, mu rauna kawo kanmu. Duk wanda ka ga, za mu ce duk wanda ka ga yana da'awan rarraba, ko ya yarda ko bai yarda ba, yana mamaki aiki. Ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, yana mamaki aiki. Abin da ya zama wajibin mu shine ainihin mu haɗu, mu haɗa kawo kanmu. Mu musulmi mu kira kanmu musulmi, kuma mu zauna da wanda yake ba musulmi ba lafiya, ya addininsa mai namu, amma zama tare da ya haɗa mu, mu zauna tare lafiya, kowa da haƙƙinsa, a ba kowa mabocin haƙƙi haƙƙinsa. Shi ne ake ce ma adalci. Me adalci? Ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa shi. Kuma in ba a samu wani ba, lalle ba za a zauna lafiya ba. To a inda muke bayan, insha Allah bayan sallah za mu ɗan garkare da magana kalilan kafin mai addu'a mu tashi. Yanzu za mu tashi saboda mutane su shirin alwala insha Allah. Yanzu magarba ɗin saura kamar ɗan mintoci, kamar minti 8 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.